أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon wannan tasha, barkanmu da sake sada da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan sabuwar shekara ko kuma wannan wata na Ramadan na wannan lokaci. Da fatan Allah Ta'ala ya mana taufiki da dacewa dangane da abubuwan da aka ambata a cikin shi wannan wata ɗin. Idan ban manta ba, shi wannan shiri ya shafi hukunce-hukuncen addinin Musulunci a makaranta ta iyalan Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda kafin ya bar duniya ya yi mana wasiya da su. Saboda haka muna fatan za ku kasance tare da mu a cikin shi wannan shiri ɗin tun daga shi wannan farkon wannan wata na Ramadan har ya zuwa ƙarshensa insha Allah. Kamar kullum muna tare da shi babban bakon namu, wato Hujjatul Islam wal Muslimin Malam Ibrahim Abdallah Ahmad. Akar makalla, salamullahi alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To malam, muna muku barka da isowa.
Barkanmu dai malam.
To alhamdulillah. Masu kallo, da fatan za ku dakace mu. To alhamdulillah, masu kallo, muna ƙara gaisuwa gare ku da jinjina yadda kuke kasancewa da mu duk shekara tare da cikin wannan shiri ɗin, wanda mun san cewa ya shafi hukunce-hukunce ne na azumi kawai. Saboda haka muna fatan za ku kasance tare da mu a cikin shi wannan wata ɗin. Muna fatan Allah Ta'ala ya sa muna daga cikin waɗanda ake iya a cikin wannan wata. Rahama da gafara da jin ƙai da aka ambata cikin wannan wata ɗin, muna fatan za mu kasance muna daga cikin waɗanda za mu haɗu da wannan abubuwa. Za mu tafi wajen malam domin shiga cikin shiri ɗin kai tsaye insha Allah. Akar makalla, barka ku dai.
Barkanmu dai Malam Abdullahi.
To gafarta malam, gashi mai ake cewa wai shekara kwana ce.
Haka ne.
A kwana a tashi ko?
Haka ne.
Kuma sun ce wai zara ba ta barin dami. To muna ma Allah Ta'ala godiya da ya raya mu, ya ba sake ba mu dama cewa mun sake dawa wannan wata da kuma taufiki na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muna ma Allah Ta'ala godiya da muka sake dawowa domin ci gaba da shi wannan ɓangare na ya shafi hukunce-hukuncen azumi a daidai wannan wata. Muna fatan za a ci gaba da haƙuri da mu da tambayoyin da za mu ci gaba da yi muku abin da ya shafi mas'aloli na shi azumi da sauransu insha Allah.
Na'am.
To akar makalla, abu na farko wanda za mu so mu ji bayan mun muku maraba da shigowa cikin shi wannan shiri ɗin shine muƙaddima dangane da abin da ya shafi shi azumi da kuma mahimmancinsa insha Allah.
Na'am. Na'am. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين.
Allahumma salli ala
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Wa alaikum assalam.
Muna gode wa Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya ƙara maimaita mana wannan shekara. Abin kamar jiya muka yi shiri na abin da ya shafi hukunce-hukuncen azumi, gashi cikin taimakon Allah, Allah ya ƙara ara mana wannan rayuwa, mun ƙara dawowa wata shekarar muna bayani ko kuma za mu yi bayanai akan abin da ya shafi hukunce-hukuncen azumi. To alhamdulillah, alhamdulillah, muna roƙo Allah ya nuna mana baɗin baɗaɗa, ya tsawaita rayuwanmu cikin arziki da wadata da jin tsoronsa, yadda za mu yi wa addininsa hidima. Muna tawassuli da wannan farawa ta azumi. Allah dan alfarmar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Allah dan alfarmar iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Ka gaggauta fito mana da Malam Zakzaki hafizahullahu.
Ilahi amin.
Allah ka ba shi lafiya, ka inganta lafiyarsa, ka ba shi tsawon kwana da lafiya da kariya saboda alfarmar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ka cika masa burinsa na tabbatar da adalci da kuma addinin Allah a wannan nahiya tamu.
Ilahi amin ya
Sannan kuma muna addu'a Allah alfarmar wannan wata, alfarmar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, yanayi da al'ummar mu take fama da shi na fatara da talauci, uwa uba rashin tsaro, Allah dan alfarmar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama ka kawo al'ummar mu ɗauki, ita kuma al'ummar Allah ka faɗakar da ita, Allah ka sa ta farka daga cikin bacci da take.
Ilahi amin.
Malam Abdullahi, ba tare da mun tsawaita ba, akwai 'yar muƙaddima a gurguje sakamakon abubuwan da za a faɗa suna da dama.
Akramakallah.
Za ka ga cewa duk shekara mukan yi wannan shiri, amma duk lokacin da muka zo a cikin hukunce-hukuncen azumin wani ɓangare muke ɗauka a sama-sama haka sai mu yi bayani.
Yana abin da yawa.
Abin yana da yawa. Duk lokacin da muka zo wani ɓangare ne sai mu bi shi sama-sama sai mu yi bayanin sa mu wuce. To ala ayi halin, dangane da abin da ya shafi azumi na watan Ramadan, ko ba komai abu ne wanda yake yana daga cikin daruriyat na addinin musulunci, cewa duk wanda ya kwana ya tashi a cikin musulunci ya san cewa Allah ya wajabta azumi ga al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wato a cikin musulunci azumi yana daga cikin ayyuka na wajibi wanda yake routine, yake duk shekara yana kewayowa, duk shekara yana kewayowa. Wannan azumi ɗin yana daga cikin abubuwan da aka gina musulunci a kansu, kamar yadda muka ji ruwayoyi tsakanin sunna da shi'a, ba su na maimaita ba saboda matsayi da falala ta azumi ba ta da buƙatar sai an zo, musamman ma da yake akwai wani shirin na daban da yake bayani akan ayyuka da falala ta wannan wata ɗin. Kaga mu ba buƙatar sai mun shiga wannan janibi ɗin. Yauwa, amma abin da muke so mai magana a kansa janibi ne na ɓangaren fikihu, hukunce-hukuncen shi wannan azumin. Amma ko ba komai a matsayin azumi, wato azumi ɗaya daga cikin arkani na musulunci, cewa an gina musulunci a bisa abubuwa guda biyar, daga ciki akwai azumi. Kamar yadda sallah ta zama wajiba, in ba ita ba musulunci, hakanan shi ma azumi idan aka bar shi a da nufin an yi ƙaryata manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, to hakan yana iya fitar da mutum da musulunci, daga musulunci. Wato bi ta'abirin akar, da mutum zai ƙi yin azumi, a ce saboda me ba za ka yi azumi ba, ya ce kawai shi bai yadda ba da ma wani azumi. A ce fa Allah ya aiko manzan Allah ya gaya mana kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Ka gani, ya ce shi din bai yadda ba, a ce yana nufin fa ka karyata annabi, ya ce ya yadda da lawazim din.
Ya Allah.
To haka yana fitar da mutum daga musulunci.
Allah ya tsare.
Ka gani, kaga azumi kenan ba abu ne mai wasa ba. Azumi tirke ne daga cikin turakun da musulunci ya ɗoru a kansu. Idan ka bar azumi da nufin ƙaryata manzan Allah, to kaga mutum ya fita daga musulunci kenan, kuma hukuncinsa hukuncin kafiri, najasa ne.
Allah tsare mutum.
Yauwa, wannan janibi din kenan. Saboda haka kaga anan mun san meye matsayin azumi da a cikin waɗannan 'yan kalmomi da na faɗa. Abu na gaba, cewa wannan azumi ɗin kamar yadda muka sani akwai mustalah da ake cewa na al'adiliya. Menene al'adiliya? Cewa shi'a imamiyya da kuma mu'tazila ko mun tafi akan cewa wannan duk abin da yake dukkan hukunci, ahkam ash-shar'iyya tabi'a lil masalihi wal mafasidi. Yani kullu al-ahkam ash-shar'iyya tabi'atun lil masalihi wal mafasidi. Dukkan hukunci na shari'a idan ka gani, to akwai, in aka ce wajibi a yi, to akwai maslahar da ta sa aka ce a yi.
Ba haka bane.
Ba hakan na haka siddan bane. Duk kuma abin da aka ce a bari, to akwai mafsada, akwai barnar da ta sa aka ce kada a yi wannan aikin. Gayatuhu, wani lokacin mukan iya gano maslahan nan Ko kuma in ce ita maslahan nan Allah a shari'ul muqaddas shine ya san wannan maslaha. Misali, in ka tambaya me yasa aka ce a yi sallah, sai mu ce Allah shi kaɗai ya san wannan maslaha ɗin. Na'am, tana iya yiwa ya gaya mana wani abu ko wata ishara. Hakanan azumi, me yasa aka ce a yi azumi? Shi ma akwai maslahar da ta sa a yi azumi. Amma mu ta ya za mu gane akwai maslaha? Yayin da aka ce mana an farlanta mana, an wajabta mana mai sallah, an wajabta mana mai azumi, an wajabta mana mai zakka, an wajabta mana mai ba da khumusi. To a nan saboda wajabtin nan mu kuma sai mu gane cewa ai da aka ce wajibin nan to akwai maslaha.
To.
Ko?
Na'am.
Da aka ce wajibi, can da aka ce wala taqrabu zina, kada ku kusanci zina. An hana mu mu kusanci zina. A nan muna ana faɗa cewa kada a kusanci zina, za mu gane cewa dalilin da ya sa Allah ya ce kada a kusanci zina ɗin nan akwai mafsada, akwai ɓarna dangane da zina.
Na'am malam.
Amma muna iya gano gwargwadon ɓarnan nan, tana iya ba za mu gano ba. Muna iya gano wani abu ɗan kaɗan Daga ciki.
ciki.
To abin da nake so na ce shine nan ina so in ce daga cikin wani ɗan abu ɗan kaɗan da aka yi mana ishara, aka gaya mana, aka ce mai azumi a kansa, cewa Allah da ya ce mana kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaquna, ya gaya mana takawa, ya ce dan mu samu takawa. Kaga wannan da Allah ya ce mana dan mu samu takawa abu ne da yake da awamil. Ita takawa ɗin nan akwai bayananta, akwai ya ake a samu takawa, yayi mutum zai zama ya samu takawa. Sai kaga cewa takawa ɗin nan da Allah ya gaya mana gaba ɗaya, Allah ya gaya mana fa babu wata kima da muke da ita a wajen Allah sai idan muna da takawa. Wato kaman ana so a gaya mana Ramadana ɗin nan idan muna so mu zama na Allah, to Allah ya gaya mana wata hanya, daga ciki akwai azumin watan Ramadana. Hanya ce yadda za mu zama Allah ya karɓi aikinmu, hanya ce wacce za mu zama waliyan Allah. Allah yake cewa in awliya'uhu illal muttaquna. Ba wani ne Allah ba shi da waliyai sai ma in ka ji an ce waliyi, to ba fa hakan nan yake wai zai tashi sama ko a gan shi, a'a, ko ya taka, a'a. Shi wannan in awliya'uhu illa almuttaquna taqawa ce, tsoron Allah. Duk wanda yake da takawa to yana da wata martaba ta walicci, yana da wata martaba ta ya zama waliyin Allah.
Ko da ba a kira shi ba kenan da.
Illa iyaka Waɗancan waliyan martabar su ta zama waliyan Allah ita tana sama tsololuwa, maratibu ne. Bitta'abir falsafi sai mu ce attaqawa amrun mushakkak ne, ko daraja daraja ne a wajen takawa. A wani gurin sai Allah ya gaya mana inna ma ya taqabbalu Allahu minal muttaqina. Baya karɓa aiki hasru. Allah baya karɓa aiki sai da takawa, sai aikin masu takawa. Ka gani ko? Allah ya gaya mana a wani gurin da ya gaya mana cewa shi ma yana gaya mana magana akan wannan matsayi na takawa, ya ce to matsayinka a wajen Allah shine ka zama mai takawa. Inna akramakum indallahi, Allah ce atqakum. Wato a shi isa a Shi'a Imamiyya, duk wanda za a ce ga wani yana da daraja, ga wani yana da falala, Ga wani yana da kima, ga wani yana da matsayin da za a ce masa na Allah ne, a girmama shi a addini, ya zama yana da wannan siffar ta taqwa.
Wato a makaranta ta Ahlul Bait kenan.
Taqwa ɗin nan ya zama ta ɗori bin Allah ne sau da ƙafa.
Wato shine mi'yari.
Shine ma'auni. Saboda haka ita wannan takawa ɗin, tunda Allah ya gaya mana ba wani na Allah sai mai takawa. Kowaye kai, ko girman ka mukami ne da kai, baka da mukami, kai ne ka zama sarkin musulmi ko baka zama sarkin musulmi ba, kawai mizanin takawa a wajen Allah. In kana da takawan nan to na Allah ne kai, in baka da takawa ya zama kuma inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Mu ma kuma babu wanda yake da wannan matsayi a gurin Allah din da za mu bi ta hanyar sama isa ga Allah sai wannan wanda yake mai takawa din.
Allah. Na'am.
Ka gani ko? Kaga wannan ashe idan aka buɗe babi akan magana akan takawa, Malam Abdullahi, kaga ashe ba mawdu'in mu ba ne a nan.
Akramakallah.
Kawai mun yi ishara Allah ya ce dan a samu takawa, amma takawan nan idan aka buɗe babin magana akan takawa, sai mu ga cewa Allah ba ruwansa da duk wanda ba takawa ne da shi ba. Haka ne ko?
Na'am, malam.
Ba waliyi sai mai takawa.
Na'am malam.
Babu mai girma sai mai takawa.
Ba a karɓa aiki.
Ba wanda ake karɓa aikinsa sai menene?
Na'am, malam. Sai
Sai wanda yake da takawa. Wannan a taƙaice kenan ishara. Akwai wasu riwayoyi da suka nuna mana wasu abubuwa daga cikin abubuwan da suke haƙƙaƙa waɗannan takawa. Shine duk mutumin da yake da takawa to zai zama ya san ƙima ta mutum, ya san ƙima ta Allah, ya san ƙima ta halittar Allah. Zai zama cewa ba zan zauna na cika ciki na a ƙoshe, amma ga maƙwabcina yana jin yunwa ba.
Akramakallah. Yana hamma.
Ba zan zauna na handime kuɗaɗen al'umma ba, al'umma suna cikin talauci.
Akramakallah. Inna lillahi.
Ko shine a cikin riwaya daga Imam Rida alaihi salam yake cewa da aka ce fa in qala falima umira bis-sawm, idan aka ce me yasa aka umarci mutane su yi azumi, kila ya ce sai a ba da amsa da cewa likai ya'rifu alamal ju'i wal atashi.
Na'am.
Ai dan mutane su san raɗaɗi irin na yunwa da kuma ƙishirwa.
Na'am malam.
Wani ya taso, tunda ya taso suna da hannu da shuni, suna da abin duniya, bai san yunwa ba, bai san ƙishirwa ba. Duk inda ya motsa zai samu abinci, kuma duk inda ya juya zai samu abin sha. Wani shi kuma da ya taso ya tarar gidansu idan aka ci sa'a aka ɗora tukunyar safe, to da ta rana da ta dare babu ita.
Ya Allah.
In aka ɗora ta dare babu ta safe, in aka ɗora ta rana babu ta safe, babu ta dare. Wani kuma ya taso in yau aka samu gobe ba za a samu ba. Wasu kuma sun an taso da yawa, an taso ma kawai ba a ma sani ba, kawai sai in an ta samu kawai shikenan. In aka wayi gari tana iya yiwuwa a samu abin da za a ci a ranar gaba ɗaya, tana iya yiwuwa ba za a samu ba kwata-kwata, tana iya yiwuwa a ɗan samu wani abin da za a kai baki, tana iya yiwuwa ba za a samu ba kwata-kwata. Haka waƙi ɗin rayuwa al'umma take. Kuma masu waɗannan halin wanda suke ba su saba cin yau ba na gobe, kawai in ta samu ne a ci, suna da yawa a al'ummanmu. Wala Allah ma su suka fi yawa, musamman daga cikin matsin da ake ciki. To Imam Rida alaihi salam yake cewa domin shi mai shi sai ya ɗanɗana menene raɗaɗin yunwa. Ashe wannan da nake ganin su ana cewa yunwa yunwa ba fa wasa ba ne.
Na'am malam.
Tsamagiyar kan hanya ce, fyaɗe yaro, fyaɗe babba. Ka gani, fayastadillu ala faqril akhirah. Wannan yunwa da ƙishirwa ta duniya zai nuna maka cewa fa a ranar gobe kiyama da za a tashi ba mai kuɗi ba talaka, ba sarki ba talaka, ba mai mulki ba wanda ake mulka, ba mai ilimi ba jahili, ba na birni ba na ƙauye, kowa da kowa an haɗu babu mai shi. Duk abin da aka tara yana can an bar shi a duniya. Yanzu an zo wa Allah kama khalaqnakum awwala marra, kamar yadda ake laqad ji'tumuna furada. Kun kowa ɗaya ya zo bai tafi da ko da sisi ko da kwandala ba.
Ya zo duniya.
Haka ya zo duniya, haka kuma zai koma ba shi da ko sisi. To mutum in ya kalli azumi zai tuna masa fa yadda yanzu aka wayi gari da sarki da kowa da kowa da mai mulki, in dai suna da takawa sun tashi da wannan azumin suna yi, to fa zai nuna ma cewa haka za a koma ga Allah ɗin nan ranar gobe kiyama, za a tashi kowa ba shi da komai.
Nafsi nafsi.
Ka gani, sai Imam ya ce wal yakuna sa'imu khashi'an dalilan mustakinan. Mai azumi sai ya zama ya kasance ya zamanto khashi'an, mai ƙasƙantar da kai zuwa ga Allah, ƙasƙantarwa ta haƙiƙa ne a ransa, yana ganin ƙimar Allah.
To na'am.
Dalilan makaskanci, ya san ba kowa ne shi bai yanzu gobe kiyama in ya koma ba ci ba sha ba wannan ba komai. Kaga kenan waye mai shi? Sai Allah. Mustakinan ma'ajuran muhtasiban arifan sabiran ala ma asabahu min al-ju'i wal atashi. Taƙaice mutum walasan zan tsallake wannan. Kaga azumi zai tunatar da mutum lahira gobe kiyama.
Azumi zai nuna wa mutum wannan talakan ka taimaka masa. Azumi zai nuna wa mutum yunwa da kishirwa fa akwai ta, ba labari ba ce. Azumi zai nuna wa mutum waɗancan da suke fama da yunwa da kishirwa fa lalle sun cancanci a taimaka musu.
A kalle su da idaniyar rahama.
Haka ne ko? Yawwa. To saboda haka malam, kaga kenan a nan za mu ga na tsallake waccan riwaya saboda ina son mu gurguje mu fada cikin wani mawdu'in. Amma a nan abin da zan ƙara da shi, za mu ga cewa inda Imam ya ci gaba da cewa akwai wata riwaya ɗin da yake gaya mana akan don haka shi wannan azumi me ya kamata mu yi, sai ya zama an yi Imamu Sadiq alaihi salam yake wa iyalinsa wasiya, yake musu wasiya, ‘ya'yansa yake wasiya cewa idan wato su zama sun shirya na tarar watan Ramadan, sun shirya tarbar watan Ramadana.
To akwai wani shiri da ake buƙata aiki kenan.
Saboda Ai mutum Allah ba zai karɓi aiki ba sai na mai takawa. Ko Allah ba shi da waliyai sai masu takawa. Ba mai girma a gurin Allah sai mai takawa. Ashe kaga takawa ba kayan wani ba ne. Takawa wani abu ne da wajibi kowa ya ƙoƙari ya zama mai takawa. Mai kiyaye alfarma Allah.
To neman ta Neman ta ake kenan.
Haka ne ko? Dole ne mutum ya sa'ayi. Imamu Sadiq alaihi salam yake gaya idan da wani ɗa da zai zama yana da daraja dan ubansa wani ne, inda wani mutum da zai zama yana da daraja dan ubansa wani ne, sai ya zama mai takawa. Don haka ka zama ɗan wane ba shi ba ne. A'a, kai akan kanka ka riƙe wannan tabarkin ka zama mai takawa ko kuwa? Haka ne ko ba haka ba? Idan ka kirke wannan sai ya zama ya ɗaukaka darajarka.
Abin ba gado bane kenan.
Ga ka jinin babba kuma ka zama babba kai ma. Amma ka zama ɗan babba, kai ba babba ba, babba ta fuskar karamcin takawa, to ba shi da wata kima a wajen Allah.
Ka yi kwanci.
Haka ne ko? Shi isa Allah ce inna akramakum indallahi atqakum, wanda ya fi ku girma a wajen Allah shine kawai mai takawa. To nan imam yake gaya Imamu Sadiq, akwai wani ɗa da ya wuce waɗannan da 'ya'yan ko yake gaya wa 'ya'yansa yusi waladahu ko kuma wildahu, yace idza dakhala shahr ramadana ijtahidu anfusakum ko kuma ijtahidu anfusukum, ku yi ƙoƙari da kanku fi hadha shahr. Kowa zage dantse zai, ba dan wane ba dan wane, kowa idan watan Ramadana ya kama me zai zage dantse ne da kansa. Idan an fa inna fihi taqsimal arzaqi, domin fa inna fi hadha shahr, domin a cikin wannan watan taqsimal arzaqi, a ciki Allah yake raba arziki. Wa tuktabul ajalu, a ciki ake rubuta ajali. Wa qad wa fihi yuktabu wafdullahi alladhina yafduna ilaihi.
Allahumma salli ala Muhammad. Na'am malam.
A ciki za a rubuta wato tawagar Allah waɗanda za su je wa Allah, su je bakunci gurin Allah. Ba fa bakunci na gangar jiki a tashi a tafi gidan Allah ba, kamar yadda wasu suke cewa Allah yana sama akan al'arshi. La la la, ba irin wannan, ainihin wafada ce ma'anawiya. Wato idan ka kai wannan martaba ta ka samu wannan takawa, to ka zama baƙon Allah tabaraka wa ta'ala. Shine abin da ake nufi. Wa fihi lailatul amali fiha khairun min al'amali fi alf shahr. A cikin watan Ramadana ne akwai wani dare da ko idan an yi aiki a cikinsa, aikin nan ya fi na alf shahr, wata 1000, wanda ake kaddara shi da wajen shekara 80.
Na'am malam.
Ala ayi halin kaga nan a nan wannan shine za mu ga kuma Amirul Mu'minin Imam Ali alaihi salam yana cewa alaikum fi shahri ramadana bil istighfari wad du'a'i, na hore ku da ku zama kuna istighfari da addu'a a watan Ramadana. Yace amma du'a'u fa yadfa'u ankumul bala'a, domin ita addu'a in kuna yin ta a watan Ramadan za ta dinga kawan muku da bala'i. Wa amma istighfaru fa yamhu dhunubakum, shi kuma istighfari zai dinga shafe muku zunubanku. Ala ayi halin Malam Abdullahi, muqaddima ta shi a bayani akan falalar wannan azumi ko kuma wata Ramadan ko kuma abin da ya kunsa na falsafar wata, lalle ba muhallinmu ba ne ana magana za mu yi akan hukunce-hukunce, amma min babi Ma la yudraku kulluhu la yutraku kulluhu.
Na'am. To akramakallah.
Abinda ba za a iya riskarsa gaba ɗaya ba, to ba za a bar shi gaba ɗaya ba. Shine muka ɗauki wannan muka bayani. Abin da ya shafi kuma maganar azumi, shi ma ba sai na tsaya na yi sharhi cewa azumi a luga ana nufin kamewa.
Muhimmancinsa.
A istilahi ana nufin cewa mutum ya kare da mutum daga ketowa alfijir zuwa faduwar rana, ya kame daga wasu abubuwa da shari'a ta ce a kame. Abin da ya kama ci da sha da duk abubuwan da aka ce in muka zo za mu yi bayanin su, abubuwan da ake ce musu abubuwan da suka haramta ga mai azumi ko kuma abubuwan da suke bata azumi suna da ɗan dama ko. To kaga a taƙaice shine azumi a luga mun sha faɗa shine mutum ya kame, in ya kame ko ya ƙi yin magana to ya yi azumi kenan. Amma a istilahi na fiƙihu ana cewa azumi shine mutum ya kame daga barin wasu abubuwa da shari'a ta ce in an kame daga barin su shine an yi azumi.
To akwai wasu abubuwa da aka hana.
Yawwa, su ne in aka kame daga barin su to shine an yi azumi. Daga yaushe? Daga cikin kafin ketowa alfijir da kuma bayan faduwar rana ko kuma lokacin buɗe baki. Wannan shine ake cewa azumi. Azumin nan Malam Abdullahi wanda za mu yi magana a kansa shine za mu yi magana a kan azumi na watan Ramadan. Akwai nau'o'i na azumi waɗanda suke azumi na wajibi. Muna da nau'o'i na azumi wajen kala 4 ko 5.
To.
Akwai azumi na wajibi, akwai wajibi bil asl, akwai wajibi bil ard, amma duk ba wannan za mu yi magana ba.
Na'am. To.
Za mu yi magana ne akan abin da ya shafi alwajibu bil asl, wato wajibi shi ma kuma na watan Ramadana, ko da yake za mu yi ishara akan abin da yake da alaƙa da abin da ya shafi ramuwar ɗa ga mahaifansa, ko dukkansu kaga tawabi'u ne, suna bin azumin watan Ramadana ne. To Malam Abdullahi, idan muka tsallake yanzu mun ce akan me za mu yi magana? Akan azumin watan Ramadan. Ko duk wani abu da za mu yi magana akan sa taba'i ne.
Ƙwarai. Na'am malam.
Magana ce ta kamo akwai buƙatar mu ɗan taɓa wani abu a kansa sai mu yi.
Na'am.
Wato za mu yi magana akan hukunce-hukunce na azumi na watan Ramadana, wasu abubuwan kuma sakamakon suna da alaƙa da shi sai mu ɗan yi bayani, kamar yadda za mu zo akan hukunci abin da ya shafi al'ada ta mata, wala Allah da yake tana da alaƙa, za mu yi magana akan matafi da yake yana da alaƙa shi ma da wannan al'amari ɗin.
Wala.
Za mu ɗan fassala bayani a cikin su. Ban san minti nawa ya rage mana ba.
Malam bai wuce minti ɗaya.
To ala ayi halin ka muqaddimatin Malam Abdullahi, cewa tun da yanzu mun gani za mu yi magana ne akan azumin muka, ko mu ce akan azumi na watan Ramadan.
Akramakallah.
Shine ko da yaushe in ana magana akan azumi na watan Ramadan, za ka ga cewa hankali na mutane yana dawowa akan magana ta azumin da kuma magana ta abin da yake ta ganin wata. Ko wannan al'amari za ka ga cewa ya zama wata mushkila wacce har yau ba a warware ta ba, kuma tambaya shine za ta warwaru ko ba za ta warwaru ba.
To akramakallah. Na'am malam.
Kaga wannan mas'ala ce mai zaman kanta.
Na'am.
Amma idan muka dawo daga hutu Malam Abdullahi, sai mu buɗe wannan babi na abin da ya shafi ganin wata domin mu ga me yake a ciki insha Allah.
Wallahi malam muna godiya sosai.
Yawwa, na'am.
Allah saka da alkhairi. To masu kallo, muna fatan wannan shiri yana ƙayatar da ku kuma ana jan abubuwan da malam ya bayyana. Ana mana ishara lokacin tafiya hutu yayi. Idan mun dawo insha Allah za mu sake haɗa ku da malam, ku biyo mu. To alhamdulillah masu kallo, mun sake dawowa, saboda haka muna gaisuwa gare ku da jinjina. Muna fatan Allah ta'ala ya iyanta mu, ya haɗa mu da gafara da rahama da yake a cikin wannan wata. Saboda haka za mu tafi wajen malam insha Allah domin ci gaba da shi wannan shiri ɗin. Insha Allah malam, kun ɗauko magana akan ganin wata insha Allah.
Na'am. To Malam Abdullahi, bayanin da muke akan abin da ya shafi ko kuma muke so mu yi akan abin da ya shafi ganin wata, za mu ga cewa muna iya ce alhamdulillahi bana kamar da ɗan sauƙi na saɓanin akan bara da za ka ga cewa an samu wajen ratan tseren wajen kwana 4 tsakanin wasu da wasu.
To. To akramakallah.
To ya Allah.
To kaga wannan wani al'amari ne da zai zama gaskiya kaga akwai yauwa.
Wani tawfiki ne za mu ce daga Allah kenan.
To alhamdulillah, muna fatan Allah ya sa su waɗannan saɓani da ake samu wanda yake ba karɓaɓɓe ba a shari'a, Allah ya taimaka mana mu bar shi.
Ya ƙara haɗa kawunan. To akan Ilahi amin.
Kamar ganin wata, akwai lokacin da zai zamanto cewa akwai saɓani na ganin wata wanda yake a shari'ance makabul ne, kuma ma zai yi wuya a ce a bisa tsari na shari'a zai yi wuya a ce wai kullum, wai duk shekara wai an ga wata tare an ɗauka tare.
Na'am. To.
Amma akwai adadin saɓani, kaga saɓani kwana 4 tsakani, kwana 3 tsakani, ka gana akwai mushkila. Kuma duk a gari ɗaya, duk a guri ka gani.
Kenan ƙwaƙwalwa za ta riƙa tambaya cewa anya.
To amma ba maganar da a gari ɗaya ba, duk a wuri ɗaya ba. Mushkila ma watakila idan mutum yana taƙalidi da wannan marja'in, sai ya zama na wancan yana taƙalidi da wani marja'in, sai ya zama na a gari ɗaya suke, to tana iya yiwuwa ta hanyar mabani na fiƙihu a samu bambanci tsakanin ganin wata. Amma a ce ga mutum biyu, ga nau'in mutane biyu, dukansu suna taƙalidi da mutum ɗaya, kuma suna guri ɗaya, kuma wai a samu mushkilar ganin wata ɗin nan.
Akramakallah. To.
Ka gani?
Na'am.
To in aka zo muhasabat ilmiya, gaskiya sai ka ga cewa da za a yi dukka akan wannan al'amari, bai kamata a samu wannan saɓanin ba.
To.
Na'am, tana iya wa a iya samu, musamman in muka zo hanyoyin da aka faɗa ganin wata cewa akwai ɓangare na itsimi ina ne. Ka gani? Amma mu shiga dai ciki, Malam Abdullahi.
To ga
A gurguje akwai abubuwan da ba za mu tsaya a kansu ba. Za mu faɗa daga cikin hanyoyi da aka faɗa na ganin wata, wanda kowace ɗaya daga cikin waɗannan hanyoyi idan aka iya ganin wata ta cikinta, to za a iya cewa wata ya tabbata.
To.
Amma ga wanda wani lokacin ga wanda abin ya shafa. Abu na farko, mutum ya ga wata da kansa. Shi ma nan ba za mu tsaya da bayani a kansa ba, amma a gane wani abu. Kamar ya mutum ya ga wata da kansa. Idan mutum ya ga wata da kansa, amma lokacin da watan za a iya ganinsa, da yanayin da za a iya ganinsa, da inda za a iya ganinsa, da tsarin da za a iya ganinsa, sai a ce to kai da kaga watan nan kai kaɗai, to yanzu kai ta zaman maka wajibi ka tashi da azumi.
To. To. Na'am malam.
Amma mutum kowane ne shi, da zai zo ya ce ya ga wata, ko na farko lokacin da ba zai yiwu a ga wata ba, na biyu a gurin da ba zai yiwu a ga wata ba, na uku a yanayin da ba zai yiwu a ga wata ba.
Nan ma kwalas. To.
Kaga duk wannan in zai rantse mana so dubu zai mu ce wani abu ya gani ba wata ba.
Akarmakallah. To.
Ka gani ko?
Na'am malam.
To a nan nake so na kawo wata mas'ala, Malam Abdullahi. Mas'alan nan ita ce, shin ganin wata al'amari ne wanda yake amur hal ru'yatul hilal amrun ijtima'i hukumi am huwa amrun fardi?
To akarma. Na'am malam.
Shin ganin wata abu ne ijtima'i wa hukumi wanda abu ne na jama'a wanda gwamnati take da iko ko kuma alhakimin shar'i yake da iko ya ce gashi an ga wata? In ya ce an ga wata shikenan kowa sai ya tashi da azumi dolensa.
Ya ba da sanarwa. Na'am.
Ko a'a, abu ne wanda yake da alaka da afrad, amur ne fardi. Kai ka ga wata da idonka kamar yadda na faɗa a lokacin da aka ce za a gan shi, da gurin da aka ce zai iya ganinsa, da kuma yanayin da ake ganin wata, idan ka gani ta tabbata, tashin farko kai ya wajaba a kanka kai azumi.
Kai ɗaya ta shafa.
Daga haka za ka yi ta'addi ka ce to kowa sai ya tashi da azumi saboda me na ga wata. Duk wanda bai tashi da azumi ba ya yi kuskure saboda me na ga wata.
Akarmaka. Na'am.
Kaga in yi haka ya yi jahilci, in yi haka ya saba shari'a.
To kai.
Babu inda aka gaya masa haka a shari'a.
Na'am. Tunda shi kaɗai ya gani.
Yawwa, kaji na farko kenan ko?
Na'am malam.
To malam, baina ƙausai ka ajiye wannan maganar da na ce idan mutum ya ga wata a lokacin da za a iya ganinsa, a yanayin da za a iya ganinsa, a gurin da za a iya ganinsa, zai me? Zai tashi da azumi. Ka ajiye wannan magana, me ake nufi da yanayin da za a iya ganinsa, gurin da za a iya ganinsa? Haka ne ko? Ka ajiye min wannan magana gefe, zan dawo gurin ta Malam Abdullahi.
Na'am malam. Ba laifi malam. Malam na ajiye ta.
Yanzu in tsallaka abu na gaba. Abu na biyu shi ma shaida adalai guda biyu. Adalai guda biyu, me ake nufi da adali?
Al'adilu fiqhiyan.
Na'am, akar.
Ko ba haka ba? Adali na fiqhu shine wane ne? Shine mutumin da aka ce yana da sifa ta takawa. Ka gani, hatta adala a muqaddimar da muka yi ta farko, kaga muqaddimar da muka yi ta farko, sai mai takawa. Mara takawa ba adali ba ne. Menene daga cikin adala ɗin nan ta fiqhu? Shine cewa mutum ya zama wani yana da wata sifa a ransa, sifatun rasikhatun fi nafsi tab'athu sahibaha ila iltizamil wajibati wa tarkil muharramati. Ko wata sifa ce a tare da mutum a ransa, yana da tsoron Allah, sai ta sa shi ya ji tsoron Allah. Wannan tsoron Allah zai sa shi duk abin da aka ce Allah ya ce wajibi ne zai iltizami, ya ringa aikata shi. Abin da aka ce masa kuma haramun ne zai bar shi. Wannan shine ake ce masa mai adali. Adali kenan. Ka gani? Don haka adalci martaba ce daga cikin maratibu na takawa. Haka ne ko? Yana tasowa ne daga cikin takawa. Ko wato daga cikin abin da yake tarattub akan takawa a ga mutum adali ne. Mutumin da yake azzalimi ba zai taba abadan, yana cikin wannan sifa ta zalunci, ba mai takawa ba ne shi, ba muttaki ba ne, kowaye ko wannan al'amarin. Ka gani ko?
Malam, kamar yadda kuka ishara cikin maganganu ce, shi adali shine wanda yake tashi da wasu wajibai na shari'a, sannan kuma ya kauce ma abubuwan da aka yawa. Kenan ma'ana a nan za mu ce kenan yana ɗora kowane abu a mahallinsa kenan.
Wannan ɗora kowane abu a mahallinsa, ba na son na shiga wancan, shi yasa na ce fiqhiyan.
Na'am.
Ba na son na ga al'adilu kalamiyan.
Akar makalla.
Malam Abdullahi, kada mai khal tsakanin mafahim.
Na'am malam.
Yanzu al'adala fiqhiyan nake so ne magana. Malaman fiqh me suka ce? Adalcin nan na fiqhu shine wanda yana da wata sifa a ransa, wannan sifar tana sa shi tsoron Allah, wannan tsoron Allah yana sa shi ya aikata abin da Allah ya umarce shi, ya ba abin da Allah ya hana shi. Suka ce shine adali. Ka gani ko?
Na'am.
Yawwa, saboda ba zan shiga cikin tafsiri na a'a a cikin ilmul kalam ana magana cewa al'adala ɗin nan, al'adlu shine kaza shine, ba wannan nake so ne magana ba. Yawwa, saboda haka malam, idan nan muka samu ga wasu mutane guda biyu adalai, adalai da wata ma'ana mutanen kirki ne, ta yaya? Abin da Allah ya umarce su suna aikata, abin da Allah ya haramta ba sa yi, ba sa ƙarya, ba sa cin amana, ba sa munafunci.
Na'am malam.
Haka ne ko ba haka?
Oh, alamomin su ne.
Haka ne ko? Ba sa cin dukiyar mutane.
Alama adali ne wannan.
Ka gani? Ai shine abubuwan da Allah ya haramta ko ya hana ko za mu gansu suna sallah, suna azumi, suna zakka, suna hajji, suna kuma sai in Allah ya hore musu misali.
Akar makalla.
Ai kaga adalci kenan ko?
Na'am.
Duk suna yin waɗannan abubuwan. Sai muka sami irin waɗannan mutanen guda biyu, sai suka zo suka ce mana sun ga wata. Da suka ce mana sun ga wata kuma da idansu suka gani, aka ce a nan wajibi mu karɓi maganarsu. Amma yaushe ne ya zama mana wajibi mu karɓi magana adalan nan? Idan suka ce sun ga wata a lokacin da za a iya ganin wata, da yanayin da za a iya ganin wata, da kuma gurin da za a iya ganin wata.
Ahsant.
Wa illa idan suka zo adalan nan guda biyu suka ce mana sun ga wata, aka ce a ina kuka ga wata? Suka ce a gabas suka ga wata. Kaga ai sun ga wata inda ba za a iya ganin sa ba.
Ko a kudu.
Kaga wannan ba za a karɓi ganin su ba.
Na'am malam.
Haka ne ko? Ko kuma idan suka zo suka gaya mana yaushe suka ga watan nan, za mu zo akan magana ta al-mu'tayatul falakiyya. Wannan magana ta mu'tayatu falakiyya ɗin nan tana da muhimmanci. Ilimi ya samu, kuma ilimin nan ila haddin ma muna iya cewa yana ba da itsimi ina ne, kuma abin dogaro ne da shi, wanda kuma maraji'u ma hatta a wannan fatawar Sayyid Sistani ma akwai wannan magana. Sayyid Qa'id ma ana tafiya akan wannan yanayi. Idan ya zama na a ilimance falakiyan ba zai yiwu a ga wata ba, sai adalan nan suka zo suka ce mana fa sun ga wata, wanda ilimi ya tabbatar ba za a ga watan nan ba zai gano ba, ba za a karɓi maganarsu ba.
Na'am malam.
Wannan akwai magana sarahatan ta Sayyid Sistani akan wannan magana, kuma wannan haka tsarin yake.
Ko shi isa nake ce maka mutane su ga watan nan, idan mutum shi ɗaya ne ko kuma mutane ne adalai guda biyu da waccan sifar da muka faɗa, su ga wannan wata ɗin a ina?
Na'am.
A lokacin da za a iya ganinsa. Ilimi idan ya tabbatar watan nan ba zai gano ba, ko ba zai gano ba, idan ya tabbatar watan nan ba zai gano ba, wani ya zo adalan nan suka zo suka ce mana an ga wata, ko aka yada a gari ana ya ce an ga wata, an ga wata. Ba fa wannan ganin ko su dukkan mutan gari suka ce sun gani a lokacin da ba zai yi wa a gani ba, to fa ba zai yi wa a ce watan nan ya gano ba. Tana yi wa mutum ya ce min ai akwai riwaya da sunna da shi'a sun karɓa, sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi fa in ghumma alaikum faqdiru la.
Sai lokaci. To. Na'am. Na'am, akramakallah.
Ko haka ya ce ko?
Wa atimmu 30.
Ka fahimce ni ko? Ai akwai wannan cewa ana yin azumi ne don ganin sakamakon an ga wata.
Na'am malam.
Ku yi azumi saboda kun ga wata, haka nan ku ajiye azumi saboda kun ga wata. Amma idan abin ya shige muku duhu, wannan kaddarawa a gwargwaje a bi ta yaya ko? To don haka ganin babu karo tsakanin wannan mu'tayat ilmiyya falakiya da wannan riwaya. Saboda me? Ai riwayoyi da suka ce a ga wata, a yi azumi saboda an ga wata, a ajiye azumi saboda an ga wata. Idan abin ya shige duhu a kaddara masa ta yaya? Ka ganin akwai buƙatar bayani. Ba zai lokacin da abu ba zai gano ba ka ce an gani.
Ɗai kenan.
Ka fahimci wannan magana ta ko?
Na'am, gafarta malam. To.
Wato da aka ce ku yi azumi in kun ga wata, to ya za a yi lokacin da ba za a ga wata ba ka ce an ga wata?
Lalle.
Kuma da yawa muna cikin wannan mushkila ko?
Akramakallah.
Da yawa sai awa, kuma wannan yana daga cikin babban abin da yake haifar da wannan sabanin na ganin wata. Kawai sai a waye gari wasu sun ce maka an ga wata, alhalin a lokacin da ba za a iya ganin watan ba, a lokacin da ganin watan ba zai yiwu ba sai su ce sun ga wata.
Akramakallah. Lissafin su bai kai ba kenan.
Ka gani ko? A lokacin da ba zai yiwu a ga watan ba sai su ce sun ga wata. To idan irin wannan ne, ka gani dole ne idan waɗannan adalai guda biyu suka ce sun ga wata, su gan shi lokacin da zai yiwu a gani, da gurin da za a gani, kuma da lokacin da zai yiwu a gani. Wa illa in ya ce mana da safe ya ga watan nan, ko suka ce mana ai sun gan shi da rana, kaga sun gan shi a lokacin da ba za a gani ba.
Na'am. Akramakallah.
A taƙaice Malam Abdullahi, a ga watan nan a lokacin da za a gani, lokaci na menene, da sawa'un lokaci din safe ne, rana ne, ko kuma a lissafin kwanaki ne, ko kuma a bisa tsarin ilimi a lokaci kaza ba za a iya ganin watan nan ba, ko a gurin kaza ba za a iya ganin watan nan ba.
Ahsant.
In sun ce ga yanayin da suka gan shi, muka gan shi, muka gan shi ƙatoto, kaga ba wata suka gani ba, ko ba haka ba ne, wani abin suka gani.
Akramakallah. A ƙara duba dai kenan. Na'am malam.
Ka gani? To saboda haka ba wai kawai in an ce ganin wata ba, kaga wanda zai gani wata akwai buƙatar ya san a ina ake ganin wata, ta yaya in an ga wata shine an ga wata, haka ne ko?
Ƙwarai.
Kuma yaushe ne watan nan zai iya ganuwa?
Na'am malam. Kenan ba mujarradin da aka ce ba a yi azumi don ganin wata, da an zo an ba da labari shi kenan sai a
Ka gani? Yawwa, ba don tana iya ka ce yawwa, tana iya ka ce min a lokacin manzon Allah ba zuwa ake a ga wata ko menene ba wani, a'a, mutum dai ya tsaya. In haka ne sai mu ajiye komai na addini, sai mu ce lokacin manzon Allah ko hatta salafanci da suke ce mana ba a yi haka ba lokacin annabi ko lokacin sahabbai ko lokacin waye, ai mun sha challenge cewa in haka ne za mu ajiye duk ilimin addini gefe guda ɗaya mu bar shi saboda duk ba a yi lokacin annabi ba.
Akramakallah. Aha. Akwai abubuwa da suka faru bayan manzon Allah.
Haka ne ko? Yawwa, an ka ce kuma ma ba haka ba ne, Alƙur'ani ya gaya mana ta'lamu adada sinina wal hisab. Wannan manazil din ai muna da buƙatar Ƙur'ani ya zo mana ya ce akwai manazilu.
To.
Lita'lamu adada sinina wal hisab. Idan wannan bai kai manzila din da za a gan shi ba, kaga ba zai yi wa a gan shi ba.
Na'am.
Wannan shine magana da muke. To kaga yanzu mun ji ganin mutum ɗaya da ganin adalai ɗin nan, mun ji menene adalin da ake nufi, kuma wane irin gani ne in sun yi za mu yarda. Haka nan idan adalai suka ga duk waɗancan sharuɗan suka cika, sai adalai guda biyu suka zo suka ce mana sun ga wata, sai wasu da wata sifa kaza, sai wasu adalan suka zo suka gaya mana saɓanin abinsu.
To.
To duk ba za la hadha wala zaka ta'aradatil bayyina wa tasaqata.
To, na'am akramakallah.
Ko ta'aradatil bayyinatani wa tasaqata.
Idza ta'arada wa tasaqa. Na'am malam.
Waɗannan shaidu bayyana guda biyu, Aisha da shahidai guda biyu su ake ce musu bayyana. To wannan bayyanar ta faɗi.
Ba a ce a rinjayar da ta wani.
Yauwa, ba za a karɓo, ba za a karɓa. Na'am, akwai bayanai tarjihi ko menene ko menene, ala ayyi halin.
Na'am malam.
Wannan mu tsallake wannan malam, mu tafi maimakon ashuhura almufida lil ilm mu tsallake ta, mu canza mata unwani da cewa al inan,
Dogon bahasi. To. To akramakallah. To malam.
mutum ya nutsu, wato hanya ta uku.
A samu natsuwa.
Wannan ashuhura din da ake faɗa ko ashaya'u ko shiya'u, na canza masa mawdu'i ana na canza masa unwani, in ce masa al inan, a mutum ya samu nutsuwa ta hanya uqala'iyya cewa watan nan ya samu, ta hanya da take makabula shar'an, hanyar da take a shari'a za a karɓe ta cewa an ga wata.
Akhbar mufida. Na'am malam. To.
Daga cikin wannan hanyoyin akwai menene? Tana iya wa Malam Abdullahi ya zamanto cewa mutanen gari da yawa a ce an ga wata. Ka tashi ka wayi gari ka ji an cika gari, an ga wata, an ga wata, an ga wata, an ga wata. Amma mu bara ma na maimaita wannan magana, bara ma wannan magana na maimaita ta, na karrara ta, na ce cewa shuhurar da ake nufi wacce take ba da ilimi, ba wai kawai shikenan ka samu qat'ul qat'i ba.
Akramakallah. To akramakallah.
Ko ba haka ba?
Na'am malam.
Daga an faɗi magana kawai sai ka ce kai da saboda me wannan abin da yake ta yawo a social media an ba gaskiya ba ne, ya za a yi kaza? La, ƙarya nawa aka yaɗa ƙarya ce.
Akramakallah, tana nan cikin littafai ma.
Kowa ane maka ƙarya. Malaman ma yanzu haka muka ga an haɗu ma a wani gari ko aka yi ƙarya ga wani malami, haka ne ko ba haka ba ne?
Na'am ma. Aka yi ƙarya. To haka yake malam. Eh.
Aka yayyan kuma aka yaɗa, in ka ji sai ka ce gaske ne. Amma da zarar ka bi abin a cikin nutsuwa a hankali, za ka gane cewa wannan abin ba daidai ba ne.
Ka bincika.
Eh?
Kwanto ƙwarai. Kenan akwai buƙatar bincike dai.
To saboda haka saboda haka yauwa, kaga in muka ce itsimi inan ɗin nan, mutum ya samu nutsuwa, samun itsimi inan ɗin yana iya zuwa ta hanyoyi daban-daban.
Saboda ƙarairayi sun yi.
Tana iya yiwuwa shuhura ce, shi yasa na canza unwanin da shuhura.
Na'am malam.
Tana iya shuhura ce a gari, aka tashi aka ce an ga wata, an ga wata. Kai bai dame ka ba, kana ta bibiyar da ake ta cewa an ga wata, ta yaya aka ga watan nan? Sai ka gano cewa wani ne ya tura text cikin group group, cikin pages, ko ba haka ba, da channel channels ya tura, ai sako ya zo daga shek wane ko malam wane ko daga ofishin wane, an ga wata.
Guruf. Na'am malam. Haka.
Wannan bayanin shine ake ta yaɗa shi ba masdar, ko kuma a'a kawai an ce ya tabbata an ga wata, amma waye ba asalin masdarin da ma aka san wa asalin maganan ma da gawa take ba a sani ba. Kaga wannan kad'an sunanta hauma, hauma ba sunanta shuhura ba.
Allahu akbar.
Haka ne ko?
Na'am malam, haka.
In an ce daga wane sai mu je mu ji wanan nan ta yaya aka ga wata ɗin nan kuwa? Sai aka ce ai wani mutum ne ya zo daga gari kaza, mutan ƙauye kaza, mutan ƙauye kaza suka zo suka ce sun ga. Shin kun jaraba, kun bincika adalcin su? Misali suna da wannan, in mutum biyu ne adalai ne suka zo suka gaya muku sun ga watan nan, kuma sifar da suka gani da sauransu duk ya cika sharuɗa, sai kuka samu nutsuwa.
Sai
To da kuka gaya mana, mu ma idan muka samu nutsuwa da wannan al'amarin shine itsimi inan. In muka samu nutsuwa da wannan magana tako sai mu ɗau azumi. Amma aka yaɗa aka ce malam wane ya ce an ga wata, ko su wane ko ƙungiya wane ko kwamiti wane ya ce ya ga wata, ya tabbata a gurinsa, shin ya zama maka wajibi ka karɓa? La, bai zama ma wajibi ba.
Na'am malam.
In baka karɓa ba ka saba, ka zama mutumin banza, baka bin tsari, baka la, ba haka ba ne.
To.
Ba haka ba ne.
Na'am.
A'a, idan ka samu nutsuwa sakamakon da ka bibiyi hanyar da aka ce an ga watar, sai ka ga hanya ce wacce take karɓaɓɓiya a ilimi, sai ka samu nutsuwa.
Ka karɓa.
Alhamdulillahi, wato nutsuwar ta taso daga samun cewa an bi hanyar da ta dace Yauwa, to wa illa in haka nan kawai ana faɗa sai in samu kai ko marja'i kaza aka ce ai ayatullahi al'uzma wane ya sanar ya ce an ga wata, wajibi ne ka bi?
Bayan an bincika kenan. Akramakallah. Fulan. Na'am malam.
A'a, ba wajibi ne ka bi ba.
Son
Haka ne ko? Ba wajibi ne ka bi ba. Sai ka da ka bi, saboda da ka bi ka duba ka duba sai baka samu nutsuwa ba.
Ƙwarai.
Haka ne ko? Kaga shi kenan ba wajibi ne ka bi.
Ƙwarai. Ta yi ma a mai ƙarya ma.
Abin da ya sa muke faɗar waɗannan mutane, mu fita daga cikin ihsasat,
Akramakallah, ƙwarai. Na'am malam.
mu fita daga cikin abubuwa kawai ai ɗa'ifiya, ni ɗan ɓangare kaza ne, saboda haka in dai an ce kaza kawai sai kaza. Ba la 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 la.
Na'am.
Addini ba haka ake yin sa ido rufe ba, ido buɗe bisa basira.
Sant. Ƙwarai.
Ala basiratin ana wa man ittaba.
Ana wa man ittaba'an.
Ko a bisa basira ake yin addini, ba a bisa makanta ba. Aka ce mana Ayatollah Uzma wane ya sanar an ga wata, sai mu duba. Idan mun gamsu da ganin watan sai mu ɗau azumi. In ba mu gamsu ba tana iya, amma ta yaya ba za mu gamsu ba? Sakamakon ina da masaniya, na san wani abu, na san su waye suka ce an ga watan nan, suka je suka faɗa.
Na'am malam. Sant.
Haka ne ko? Kaga wannan ma wa illahin sai a tura masa, sai a sa nan ba ma. In za ka yi kiran lambar nan so miliyan ba wanda zai daga.
Akramakallah.
Haka ne ko?
Aha.
Kuma a ce ma an ga wata, an sa an tura an ga wata. Wannan sunansa hauma hauma, ba shuhura ba.
Ya Allah.
Ka gani? Hanya ɗaya kenan daga cikin hanyar da kake ba da itsimi ina ne. Daga cikin hanyoyin da suke ba da itsimi ina ne mutum ya samu nutsuwa da ganin wata. A ce yanzu an samu wato ilimi ɗin nan, kamar ilimi na falaki. Ilimi na falaki saboda abu ne gaskiya ne.
To.
Ilimi ne kuma wanda yake yana da dukka wajen cewa wannan abin ya faru. Ba a ce in dai haka lissafin da tsarin an bi shi yadda yake din. Misali wanda yake ilimin da yake yanzu gamamme, sawa'un za ka same shi an fassara shi da kowane yare ma daban-daban, shi wannan na falak ɗin ko? In dai wannan ne, ba a ce ɗan adam baya kuskure ba, amma mu'uɗayat ɗinsu galiban za ka ga mu'uɗayat ɗinsu daƙiƙa ne.
Na'am.
Ta fi duk waɗancan mu'uɗayat ɗin. Shi ma to yana shi zan zo bayansa yanzu ka ajiye wannan baina ƙausai na shi ma zan dawo zan magana akan falakin nan.
Bale.
Yauwa. To shi ma yana daga cikin hanyar da zai baka nutsuwa. Aka sanar aka ce ai a bisa ilimi ya nuna cewa fa ba za a ga wata ba.
Dake lokaci bai ba da malam.
Kafin ce ni ko shi ma ko an ga wata ka samu nutsuwa, to kaga ko ilimin falaki ko wani ilimin daban, to shi ma za ka iya ɗaukan azumi saboda wannan, kuma za ka iya ajiye azumi saboda wannan. Malam Abdullahi, wannan magana ta ganin wata, lallai kam alhamdulillahi mun yi bahasoshi a kanta a nan gurin daban-daban, kuma muna da bahasoshi a gefe wanda kwata-kwata ba mu taɓa yin magana a kansu ba.
Akramakallah. To.
Da izinin Allah ta'ala, Allah zai mana taufiki yadda za mu isar da wannan maganganu na ganin wata yadda ya kamata.
Akramakallah.
Amma wannan fara maka gobe da izinin Allah za mu ɗora a kan wannan magana ta ganin wata insha Allah.
To akramakallah.
Na'am.
To malam, muna godiya sosai dangane da wannan muƙaddima ko kuma bayani akan wannan mas'ala ta ganin wata. To akramakallah, gashi minti 3 yamma na saura.
Oh, muna da lokaci? Ai na ɗauka lokaci ya ƙare ai.
Minti
A to ai sai na ci gaba Malam Abdullahi.
ai so shi ne nake son yauwa ban san.
Yau na yi tsammanin ai lokaci ya ƙare ne, shi yasa ma hannan. To ala ayi halin Malam Abdullahi, ka ji wannan hanya ta idimi ina ne, samun idimi ina ne.
Na ji. Na'am.
Hanya ta huɗu shine wata ya kwana 30. Shi ma ba za mu tsaya magana ba. In dai wata lissafin mu na Sha'aban in dai daidai yake, in dai lissafin mu na Sha'aban daidai yake, sai yanzu a lissafin ya kwana 30.
Na'am akramakallah.
To in ya kwana 30 to qat'an gobe za a tashi da azumi.
Ga watan Ramadan ne.
In kuma an ga wata bisa watan tsari na shari'a shikenan sai a tashi, sai ya zama wata bai cika 30 ba ko? Amma in ba a ga wata rana 29 ba sai ya zama na kuma lissafin nan daidai ake, to in ya cika 30 washe gari babu watan musulunci mai wata 31. Daga 29 sai nawa?
Sai mai 29.
Sai 30. To Malam Abdullahi, ga babban magana.
To akramakallah.
Babban magana shine hukumul Hakim. Wannan hukumul hakimin shar'i cewa abu na biyar kenan ko?
Na'am malam.
Alhakimu shar'i ya ba da fatawa cewa an ga wata. Kaga a nan muna da abubuwa. Muna son mu san menene alhakimu shar'i?
Ƙwarai.
Ko? Me alhakimu shar'i? Alhakimu shar'i shine alfaqihul jami'u lishara'id ko kuma almujtahidul jami'u lishara'id.
Na'am malam.
Mujtahidin da ya cika sharuɗa na ai taqlidi da shi, shi ake nufi.
Ƙwarai.
Ko? Almujtahidu aljami'u lishara'id.
Na'am, al-shara'it.
A baya mun bayani tsakanin abin da ake nufi da mujtahid da kuma almarja. Ba za mu maimaita ba.
Ƙwarai.
To yanzu mujtahidin da ya cika sharuɗa ɗin nan ya ba da hukunci ya ce an ga wata.
Idan ya yi hukunci ɗin, to shi ma fil jumlati ila haddin ma wajibi ne a biyayya gare shi. Amma wannan an samu saɓani da yawa daga cikin maraji'u suka ce la yathbutu al-hilalu bi hukmi al-hakimi.
Na'am malam.
Idan alhakimu ya ba da hukum ya ce wata an ga wata, ba za a yi amfani Da maganarsa ba.
da maganarsa.
To amma a nan tambaya, shin yanzu wannan abun da yake zuwa a risala amaliya ko kuma a ofisoshi na maraji'u, za mu ga an tura cewa sanarwa daga ofishin Ayatollah al-Uzma as-Sayyid Fulan cewa wata an gan shi ya an ga wata jiya ko an ga wata yau misali. Shin wannan hukunci ne ko ba hukunci ba ne?
To akarmakallah, ƙwarai akwai buƙatar.
Sannan tambaya, shin su shi alhakimun shari'i din waɗanda muke da su mujtahidun maraji'u ɗin nan suna ba da hukunci ko ba sa bayarwa? Ko to amsa shine wannan sanarwa da muke ji a ofisoshin maraji'u, an ji sanarwa ta fito daga ofishin marja'iwa ne cewa wata ya tabbata a wajensu, ba hukunci ba ne.
Na'am akarmakallah. Na'am, malam. To akarmakallah.
Ba hukunci ba ne, fatawa wato su ma sanarwa ce, i'lam ne, sanarwa ne kawai. Suna sanarwa su ce wata ya a gurinmu wata ya tabbata. Saboda mai tambaya, shin aikin marja'i ne ya ce maka an ga wata ka ɗau azumi ko ba aikinsa ba ne?
Akarmakallah.
Waɗannan abubuwan za mu amsa insha Allahu a zama na gaba. A zama na gaba abin da za mu kalle shi, Malam Abdullahi, ko menene hukuncin hakimin shari'i, ya yake ba da hukuncin akan ganin wata, shin kuma suna bayarwa?
Akarmakallah.
Bit tahdid as-sayyid al-qa'id Aliyu al-Khamenei hafizahullah yana ba da hukuncin ganin wata, ya taɓa bayarwa ko bai taɓa bayarwa ba? Insha Allah a zama na gaba za mu yi bayanin wannan.
Wallahi malam, muna godiya ƙwarai sosai, Allah saka da alkhairi. To insha Allah masu kallo, muna fatan za ku dakace mu, mun za mu tafi hutu. Idan mun da insha Allah muna sauraron gudunmawarku, tambaya ko neman ƙarin bayani musamman dangane da abubuwan da malam ya bayyana. Ku biyo mu. To alhamdulillah masu kallo, mun sake dawa. Saboda haka yanzu filin ya zama naku. Insha Allah muna sauraron kiran ku ko turo saƙuna insha Allah, tambaya ko neman ƙarin bayani musamman dangane da shi wannan shiri ɗin insha Allah. To akar makalla, bisa dukkan alamu lokaci yayi na karanta saƙunan masu kallo masu girma. Insha Allahu za mu karanta yanzu da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. To saƙonmu na farko wanda ya fito daga wani bawan Allah, duk da yake ba suna amma lamba ɗin ta ƙare da 2690 daidai, yake cewa assalamu alaikum, Allah ya girmama ladanku. Idan akwai hali da lokaci, duba yiwuwar saka duba yiwuwar shirin ku turanci domin amfanin mabiya Ahlul Baiti alaihi salam daga da basira. To muna godiya sosai insha Allah. Kenan a taƙaice yana kira cewa idan akwai shirye-shirye na turanci a saka insha Allah. To za mu kai wannan magana ga ɓangaren masu kula da wannan janibi insha Allah. To sai wannan mai saƙo na gaba wanda ya fito mu daga wani bawan Allah, duk da yake shi ma da farko ba suna, lamba ɗin ta ƙare da 90, 7213, yake cewa salam, barka ku da wannan lokaci, barkanmu da shigowa da wannan wata na Ramadan na mai albarka. To ilahi amin, barkanmu baki ɗaya. To muna tare da wani malami saman layi. Salamun alaikum wa rahmatullah. To ya Allah, da alama wayarsa ta yanke. To sai wannan mai sako na gaba wanda ya fito mana daga Gambo Buhari Fatimiya, yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, ina gaishe da mai gabatarwa Malam Abdullahi tare da mai jawabi Malam Ibrahim Abdallah. Muna roƙon Allah ya tausaya mana ya kuma karɓi ibadunmu, ya ƙara wa jagoranmu lafiya, wato Sayyid Zakzaki hafizahullah lafiya. Daga Gambo Buhari Fatimiya, Dutsen Ma, Katsina. To muna godiya sosai da wannan saƙo naka Malam Gambo Buhari.
To sai wannan mai saƙo na gaba wanda ya fito mana shi ma daga wani bawan Allah. Shi ma ba suna dai, amma dogon saƙo ne. To muna godiya dai da wannan saƙo naka, saboda yanayi ɗin ba zai bada ba. To muna tare da wani malami saman layi. Salamun alaikum wa rahmatullah. To da alama akwai matsala ta network. Muna fatan dai masu kallo masu girma za su ci gaba da gwadawa insha Allah har ya zama mun dace da haɗuwa da ku insha Allah. To malam, sai wannan mai saƙo na gaba wanda ya fito mana daga, to shi ma dai saƙon nashi bai dace da wannan maudu'in ba, muna godiya sosai. To akarmakalla, ban san ba zan dawo wajen ku kenan insha Allah domin cewa ko akwai abubuwan da za ku ƙara kayan a samu masu kira insha Allah.
Malam Abdullahi, maganar da muke
Yawa, to malam afwan, akwai wani malami ya shigo. Salamun alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam. Barkanmu da wannan lokaci. To barkanmu da shigowa wannan wata mai albarka. To ko zai yi kafa ta malam a rage sautin TV yadda za mu ji ku sosai. Alo? Ya Allah. To magana ɗin ba ta fitowa, ba ma jin abin da ake faɗa. To muna tare da wani malami saman layi. Salamun alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam Abdullahi.
Barkan mu dai gafarta malam, barka mu da wannan lokaci.
Ya ƙoƙari, ya lamura? Suna na Sani Mu'azu, a gaishe min da Sheikh Ibrahim Abdullah.
To gafarta malam, gashi nan yana jin ku Malam Sani insha Allah.
Insha
To muna godiya sosai da wannan kira naka, Malam Sani Ma'azu. To
Da fatan Allah da Allah yin azumi a kowanne janibi.
a to muna To ilahi amin, muna godiya sosai, Allah ya karɓa mana ibadodin.
Malam, ina da tambaya ne da Allah.
To Allah ya sa
Bismillah.
Akan niyyar azumi, da yake ita niyya ana ɗora ta a zuciya ne, to kasan kuma akwai ruwayoyin da wasu suke da su cewar sai ka furta, wasu kuma sun ce in ka kudure a zuciyarka shikenan, amma menene daidai a ciki?
Ahsantu.
Da wanda ya kudure da wanda ya furta din, yaya abin yake?
Ahsantu, to ba laifi insha Allah malam zai amsa.
To wannan dai shine tambaya ta.
To muna godiya ƙwarai sosai.
Kuma ina roƙon a ga dukkanin ƴan uwa ƴan wilaya da dukkan kuma ƴan uwa mabiya Ahlul Bait da dukkanin musulmi. Malam Abdullahi, lallai a taimake ni da addu'a da Allah in samu dai. Malam Abdullahi, ka dai gane insha
To Allah insha Allah. Shaka Malam Sani Ma'azu, muna godiya ƙwarai sosai, kuma muna fatan Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi, ya sada mu da rahamarsa da gafararsa, musamman cikin wannan wata.
Allah Abdullahi
Malam Gwanji, tambaye shi wannan bawan Allah.
To alayi halin Ban sani ba, tafi da gidanka za mu yi masa mu bashi in ba wani kira ɗin.
To insha Allah kafin wani mai kira ɗin ya shigo.
To kafin wani kira zo, Malam Sani Ma'azu ne ya
To malam afwan, ga wani ya shigo. To ta yanke mama insha Allah.
Malam Sani Ma'azu, ita niyya yadda ake yin ta mun sha maimaitawa, ba a ma shar'anta maka wai ka zo ka yi ka furta ka buɗe baki ka ce na yi niyyar yin azumi kaza, a'a. A ka san cewa azumin watan Ramadan ɗin nan farilla ne, wata ya kama, ka san za ka yi azumi. Wannan abin da yake ranka ya ishe ka.
Kenan ba kamar yadda aka saba.
Ba buƙatar ka waye gari ka ce nawaitu kaza kaza kaza, babu shi a cikin fiqihu na makarantar Ahlul Bait.
Ba kamar yadda aka saba, nawaitu. Na'am, To babu laifi malam, muna godiya ƙwarai sosai, Allah saka da alkhairi.
Na'am.
To yanzu haka wani malami ya shigo saman layi. Salamun alaikum wa rahmatullah. Barkan mu da wannan lokaci. Ya Allah. To malam, to malam, ko zai yi a dan gusa daga wurin da kake saboda sauti din baya fitowa, ba ma jin abin da ake faɗi.
Sai dai ba
To muna godiya sosai, kuma muna fatan masu kallo masu girma cewa idan za su kira su riƙa saudar TV insha Allah. To muna tare da wani malami sama layi. Salamun alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Yawwa, barkanmu da wannan lokaci.
Lafiya lau.
Yawwa, sannan mu da wa muke magana?
Wanda zai iya ga ka fito waje ka dawo.
Ya Allah, magana ta haɗu guda biyu kenan.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam, barkanmu da wannan lokaci.
Da fatan kuna lafiya dai ko?
Lafiyan mu lau, barkanmu da wa muke magana?
Da Malam Abubakar Sabo.
Na?
Malam Abubakar Sabo.
To Malam Abubakar, muna maka maraba da shigowa wannan fili.
To da fatan dai kuna lafiya.
Alhamdulillah, sai godiya. Ko akwai wani kira da za ka yi ko kuma ƙarin bayani? To muna godiya. Lamba ɗin waya ɗin lamba Malam Abubakar ta yanke, muna fatan zai waiwayo insha Allah. To malam, bari in ce in sake dawowa gare ku. Kun ɗauko wata magana kuma sai zama kafin mu samu kira insha Allah.
Yawwa, to shi Malam Sani Ma'azo Mun ba shi amsa ta tambayarsa.
Yawwa. To na'am.
Yawwa.
Kenan ba sai an yi nawaitu ba, kawai cikin zuciyar mutum.
ita niyya Yawwa, ita niyya ba a wannan a ce nawaitu kaza kaza a furta, ba furta a talaffuz, la yushra'u talaffuz. A ce sai ka yi lafazi da baki, babu shi. Kawai ka sani cewa za ka yi wannan azumin, to wannan kuma ka san hukuncin me azumin nan, wannan ya kaɗai ya wadatar da kai. Illa iyaka abin da ake so kawai ka sani cewa wannan wata ya kama zan yi wannan azumin. To shikenan ya wadace ka haka har ƙarshen wata. Shikenan kullum ka san za ka tashi da azumi. Na'am, mutum ko da yaushe abin da ake nufi, na'am, akwai niyya. Na'am.
Muna tare da wani malami wallahi. Salamun alaikum wa rahmatullah.
Da aiki.
Barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuna lafiya.
Amin su amin. Allah saka muku alheri. Allah saka muku alheri.
To Ilahi amin. Barkanmu dai.
Kana magana da Bello.
To Malam Bello, muna maka maraba da shigowa cikin wannan fili. Sannan ku ne.
Allah saka da ku alheri.
To ilahi amin, muna godiya ƙwarai sosai da bibiyar da kuke. To muna godiya ƙwarai sosai insha Allah. Na'am, akar makalla, za mu ga wani lokaci akwai wasu littattafai da ake rubuta sai a wajen safaha na za a ce nawaitu kaza, sallah kaza ko nawaitu sawm kaza masalan. Da irin waɗannan
Eh, wannan ba a makarantar mu ba ne, a makarantar wasu ne.
To
Wala Allah haka ɗin wataƙila sakamakon wasu suna bin mazhaban Malikiya ko wani abu an kawo waɗannan, amma mu muna maganar a fiqhu a makarantar mu shine cewa shi talaffuzi kai furuci da niyya ba sharaɗi ba ne. Ba a ma ce kai furuci da niyya ɗin ba. Yauwa, shine. Na'am.
To babu laifi malam, muna godiya ƙwarai sosai. To malam, ina ganin har yanzu dai ba wani saƙo dai da ya shigo. Ban san ko za ku binciko wata mas'ala ba wadda ciki kuka fara bayani, musamman abin da ya shafi wata da sauran.
Shi wannan bahasi da muka so mu tattauna a kai, dangane da abin da ya shafi shi wannan hukumul hakimin shari'i. Abin da na so mai magana a kai malam, ru'usul aqlam na abubuwan da za mu yi magana a kai insha Allahu. Za mu yi magana a kan me ake nufi da hukumul hakim. Sannan kuma shin shi alhakimu ɗin me aikinsa? Shin zai gaya mana ga wata an gani ne ko zai gaya mana a'a ga yadda ya kamata a ba a ga wata? Kafin ce ko menene aiki na alhakimu shari'i? Ina fata wato alhakimu shari'i shin zai gaya mana cewa a shari'a ta sanya hanyoyi guda kaza na ganin wata. Wanda ya je bi wannan hanyoyin ya ga wata, to shi kenan wata ya tabbata a wajensa. Amma yanzu alhakimu shari'i, alhakimu ya zo ya ce mana kun ga wannan da kuke ganin sa ɗin nan wata ne.
Ka fahimce ni ko?
Na'am malam.
Ko kuma abin da aka gani ɗin nan wata ne, ko kuma wata ya tabbata, dole kowa ya ɗauka. Shin aikinsa ne ko ba aikinsa ba ne? Shin meye ra'ayin fuqaha'u a cikin wannan magana ɗin, abin da muke so mu magana?
Hakimin shari'i, na'am.
Sannan abu na gaba, Malam Abdullahi, a cikin wannan mas'ala akwai abin da muke so mu bambance.
Na'am. To.
Akwai hukunci, me in alhakimin shari'i ya yi hukunci, ta yaya za mu gane cewa fatawa ya bayar ko kuma hukunci ya yi?
Na'am malam.
Ko me hukuncin? Sannan kuma idan ya ba da hukuncin, me bambanci tsakanin hukuncinsa da fatawa? Ya za a yi mu gane?
Yadda za mu gane maganganunsa.
Yauwa. Sannan kuma muka ce muna so mu yi magana akan, bayan mun ji menene hakimu, sannan kuma muna so mu ga cewa shin wannan al'amari na ganin wata akwai alhakimu shari'i ko kuma waliyu amril muslimina, ko muna da musalahat, mun ce muna da mujtahid, ko muna da marja, muna da waliyu amril muslimina, haka ne ko?
Na'am malam. Ƙwarai.
Muna da alhakim. Duk waɗannan mustalahat ne waɗanda ana amfani da su a cikin al'amari na fiƙihu.
Sant.
Ka gani ko? To idan muka zo kan ɓangaren waliyu amril muslimina, shin wannan al'amari na a ce an ga wata ɗin nan al'amari ne da yake a hannun waliyu amril muslimina, sai yadda in ya ga dama ya ce an ga wata, kamar yadda aka ringa samun khulafa'un Bani Umayya da Abbasiyawa, an suka ga dama Juma'a su yi ta ranar da suke so, misali.
To Aha.
Haka ne ko? Yauwa. To irin wannan muna so mai bayani akan wannan abun. Sannan me bambanci tsakanin shin hukuncin ganin wata ɗin nan da kuma taruwa a yi sallar idi? Saboda ganin wata yana da alaƙa da a haɗu a yi sallar idi, ko? Idan aka samu saɓani akan ganin wata, menene zai faru? In aka samu saɓani akan ganin wata, kaga bi ɗabi'atil hali za a samu saɓani akan su lokacin da za a yi idi.
To, eh, ƙwarai.
Haka ne ko?
Sosai.
In dai an samu saɓani akan ganin wata, to za a samu saɓani akan sallar idi. To yanzu shikenan, idan aka samu saɓani wajen ganin wata, sai aka zo kowa sai ya fito ya sallar idi daban-daban, ko kuma ya kamata a yi? Shine abin da muke yawa za mu yi ishara akan wannan abubuwa ɗin da yake da alaƙa da wannan ita wannan ɗin.
Tunda an samu saɓani tun daga farko.
To ɗazu maganan da nake, Malam Abdullahi, ina magana cewa wannan sanarwa da ake samu, a ji an ce ofishin marja'i kaza an ga wata, wasu suna ɗauka sai su ji ka sai sun ɗauka cewa wannan ai hukumul hakim ne, ai hukunci ne.
Na'am akan. To ana nufin kawai
Sai yawa sai a ce ma ai sai ƙa'ir ya ba da umarni, ya ce an ga wata. La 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 la, bai ba da umarni ba, bai hukunci ba. Don haka wannan sanarwar da zaka ga ta fito a ce daga ofishin Sayyid Qa'id ko daga ofishin Sayyid Sistani ko daga ofishin wani sayyid daban ko wani marja'i daban, ba hukumu ba ce, ko ba haka ba?
Na'am malam.
Sanarwa ce.
Tantance kenan.
Sanarwa ce. Me ake nufi da sanarwa? Ai kakan kunna rediyo ka ji wata sanarwa. To irin haka ne, sanarwa ce.
Eh, ƙwarai. Na Allah.
Domin ita wannan idan ka ɗau ma'aunan ganin wata a cikin fiƙihu, ko Mun faɗi guda biyar.
wanda aka ambata. Ƙwarai.
Sin sanarwa ta ofishin marja'i tana daga cikin hanyoyin ganin wata?
Ba ta
Ba ta daga cikin waɗannan abubuwan guda biyar da aka bara. Misali an ce mutum ya gani da kansa,
ko adalai guda biyu.
Ko kuma adalai guda biyu. Akwai abin da na tsallake a baya, ko kuma ya zamanto cewa an samu wani mutum wanda yake za ana da ilimi ina ne da maganar sai ya faɗa.
Shuhura.
Shi yasa ma na tsallake kawai na kawo muhalli na ilimi inan. Ilimi inan ɗin nan wani mutum ne ya gaya maka, wasu mutane ne suka haɗu suka faɗa, wanda ake ce masa shuhura ko wani abu. Haka ne ko?
Asante.
To kaga sanarwa ne. Haka ofishin marja'i in yayi sanarwar nan ɗaya take da sauran sanarwa kowace iri, illa iyaka wala Allah a nan ta fi kusa da ta ba da ilimi ina ne a kan ta wasu.
Na'am malam.
Idan Zaidu da Bakaru suka baka labari, in kuma ka ji a ofishi na marja'i kaza an ba da wannan labari na ganin wata, to kaga za ka fi samun ilimi ina ne da su. Amma wa illa baya daga cikin hanyoyin tabbatar ganin wata. To.
To daga cikin wasu mabiya makarantar Ahlul Baiti irin rigiman da suke da mutane, sai a ce, sai ce ai an sanar ofishin kaza, sai an ce ofishin sai da kaza ya ce ba za a ga wata ba, ko ya ce an ga wata, ko ya ga wata ko kaza, sai su ɗauka kamar hukunci ne. To wannan ba hukunci ba ne, mujarradin sanarwa ne. To idan muka koma maganar baya, Malam Abdullahi, yanzu idan mun ji wannan sanarwar cewa ba ainihin ba hukunci ba ce, mujarradin sanarwa ce.
ba hukunci
To yaya za mu gane hukunci na alhakimin shari'i, mu bambance tsakanin hukumar hakimin shari'i da kuma ita wannan sanarwa ɗin?
Na'am.
To shine na farko abinda muka yi magana cewa alhakimu a shari'i yana da hanya guda biyu, haka ne ko?
Na'am malam.
Yana da hanya guda biyu ta isar da magana. Akwai hanyar da zai faɗa fatawa ce kamar sauran maraji'u, ya ba da fatawar hukuncin kaza kaza, hukuncin kaza kaza.
Na'am malam.
Akwai kuma hanyar da zai zama hukunci yayi, ni akan kaina na yi hukunci da cewa kaza za a yi.
To akwai bambanci.
Akwai bambanci.
Na'am.
Ka gani ko? Misali yanzu idan aka ce ga wani mutum ya mutu, ko ko kuma aka ce idan mutum ya girma ya balaga, bayan ya balaga ajallakumullah sai ciwon hauka ya same shi, ya rasa hankalinsa.
Na'am.
Kaga a wannan lokacin da ya rasa hankalinsa ba wani wanda yake da wilaya a kansa, la babansa ba shi da wilaya a kansa. Waye yake da wilaya a kansa? Alhakimu shari'i.
Na'am.
Wannan mujtahidi aljami'u lishara'i shine yake da wilaya akan wannan mahaukacin, wato kula da dukiyarsa.
Allahu Na'am.
To a nan alhakimu shari'i sai ya ba da hukunci, ya ce yanzu wa za a sa ya kula da dukiyar wannan? Sai ya ce to na ba da hukuncin cewa Zaidu ya kula da dukiyar wannan wanda yake ba shi da hankali, ya samu matsalar hankali. Kaga yanzu sai ya bayyana cewa hukunci na hukunta wane ya kaza, saboda ai mansabi makaminsa ne, matsayinsa ne.
Na'am.
Ko kuma yara ko ba su da mahaifi, ba su da kakansu ya mutu, mahaifinsu ya mutu misali. Alhakimin shari'i idan zai kula da al'amarinsu sai ya ce to na ba da umarni, na yi hukunci akan cewa wane ya yi kaza, Irin waɗannan abubuwan da suka shafi hukunci na alhakimin shari'i.
ya kula da su. Sant.
Wato zai sarraha ya ce hukunci ya yi.
Yadda za a gane.
Yawwa. Ai ko a tsari na gwamnati, a tsari na gwamnatoci, al-ahkamul wad'iyya, ai akwai tsari yadda ake idan ko kotu ko a gwamnatance za a ce kaza an yi kaza, hukunci aka bayar, doka ce aka fitar, akwai siyaga da ake rubuta ta. Haka ne ko? Akwai yadda ake rubutawa in doka ce.
In ba haka bane sosai. In ba irin wannan ba aka zo a ce Akramakallah.
To tsarin fiqhu ma yana da wannan tsari din.
To malam, gashi ana mana ishara lokacin yayi halinsa.
Ka gani ko? Yawwa. To ala ayi halin idan Allah ya nuna mana shiri na gaba za mu yi bayani akan wannan da uwa uba akan ita ma muskila da take wato ruɗa mutane akan abin da ya shafi wahadatul ufuq.
Na'am.
Ita ma da ikon Allah za mu yi ishara a kanta mu ga yadda al'amarin yake.
To babu laifi. Malam, muna godiya.
Na'am.
Allah saka da alheri, muna fatan kuma Allah ya kai malam gida lafiya insha Allah.
Ilahi. Ilahi amin.
To masu kallo, bisa duka alamu lokaci ya yi mana halinsa, saboda haka za mu yi ban kwana da ku a nan. Muna fatan za ku tarbe mu gobe da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma kamar yadda sanarwa ta gabata a zaman da muka gabatar na fiqihu rana Alhamis da dare, cewa wannan shiri ɗin insha Allah zai ci gaba da zawa ne tun daga ranar Asabar zuwa Laraba, banda Alhamis da Juma'a. Saboda haka muna fatan za ku kasance tare da mu a dukkan wannan shiri a daidai 10:30 na safe insha Allah. Da ba da ni na gabatar Abdullahi Yusuf da kuma shi babban bakon muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.